بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، ولا عاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Na'am. Naji arama za mu tashi aya ta 65 cikin suratul Nisa, haka ne?
Na'am.
Aya ta 65.
Na'am.
Ta bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Tana. Da shi ne ce falawa rabbika, ce ba haka ba, na rantse da Ubangijinka, Allah ya aminuna, ba za su yi imani ba, hatta yi hakimuka, sai sun sanya ka ka zama mai hukunci fi masjar bainahum, wato ga dukkan abin da ya gudana ko ya rikita a tsakaninsu. Mutane ba za su yi imani ba sai sun sanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama shine mai hukunci ga dukkan matsalolinsu na rayuwa. Thumma la yajiduna fi anfusihim harajan, sannan kuma ba za su samu kunci ba fi anfusihim, a cikin rayukansu, su sanya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama mai hukunci akan dukkan abin da ke gudana ko ya gudana a tsakaninsu, sannan kuma ba za su samu damuwa ba, samu kunci irin kamar an tilasta su, kamar an maza musu, mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu Taslima, dan sai su miƙa wuya miƙawa.
تسليما.
Kaga sai ya fara fala. Wannan fala ba haka ba, wato raddun ne alama ta kaddama zikiru, ga abin da gabata, ga abin da ya gabata. Ma'anarsa shine laysa al'amru kama yaz'umuna, al'amarin ba kamar yadda suke tsammani suke rayawa ba, annahum amanu bima unzila ilayka, cewa wai sun yi imani da abin da aka saukar maka.
Na'am.
Ce ba haka ba ne, ƙarya suke, munafikan Allah ne, ba su yi imani da abin da aka saukar maka ba. To sannan sai ya fara da rantsuwa, wa rabbika la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Shajara, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum.
Na'am.
Ma'anahu yani fima ikhtalafa wa ikhtalata bainahum, inda suka saba ko ya rikita a tsakaninsu. Kaga fima shajara, wa minhu ash-shajaru. Me ash-shajaru? Me ash-shajar? Itace. Yawa. Fima shajara, ash-shajaru, ash-shajaru itace. An kira itace ita ash-shajar saboda cakuɗa su, wannan reshe ya shiga wannan, wannan ya shiga wannan, za a kira shi ash-shajar. To haka ma al'amuran su na yau da kullum, yawa saɓaninsu, rikice-rikicensu, sai sun sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama mai hukunci a tsakaninsu. Na waɗansu malamai sun ce nazarat fi Zubair, a Zubair mal Ansari, wato a Zubair tare da wani mutumin Madina, dukansu manya-manyan mutane, dukansu sahabbai ne, kuma dukansu sun halarci Badar. Wa kanat al-khusuma fi saqai bustani, husumar da ke ta shiga tsakaninsu dangane da shayar da gona ne, shayar da gona, shayarwa wajen abin, wajen aikin gona. Wa qala alaihi salam lizubair, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce wa Az-Zubair, suna maƙautaka ta gonaki, Daga gonar Az-Zubair sai gonar wannan bawan Allah mutumin Madina, an ambaci sunaye daban-daban, shine wani, shine wani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iski arzaka, ka shayar da gonarka, domin ruwan ta wajensa suke farawa. Summa arsilil ma'a, sannan idan ka shayar da gonarka ka saki ruwan ila ardi jarika, zuwa gonar maƙocinka. Akwai matsala a ciki? Ka shayar da gonarka sannan ka saki ruwan su je gonar maƙocinka abin al'ansari. Faƙalar Hassan, sai shi wannan al'ansari sai ce araka tuhabi ibn ammatika, kana nuna fifiko soyayya ga ɗan ammarka.
Subhanallah.
Wa yake gaya wannan? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gani yawa yana nuna fifiko ga Azubair. Fatalawwana wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fiskar manzon sallallahu alaihi wasallam talawwana, sai ta canja ta juya. Faqala Zubair, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce Zubair iski sun mahbis ma'a hatta yabluga al-jadr, ka shayar da gonarka sannan kar ka saki ruwan har sai ruwa sun mamaye gonarka har zuwa iyaka da iyaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Az-Zubair radiyallahu anhu. Ana fahimta ku? To sannan sai Allah ya saukar da wannan fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima.
ويسلموا
Ana fahimta ai ko?
Na'am.
Hadisin hadisi ne ingantacce. Al-Imam Bukhari ya fitar da shi har wurare guda uku. Haka ma Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 2354 da 57. Abu Dawud ma ya fitar da shi hadisi na 3637. Imam Tirmidhi ma ya fitar da shi, Imam Nasa'i ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, Ibn Hibban ya fitar da shi, Al-Imam Baihaqi ya fitar da shi har wurare guda biyu, Imam Ahmad ma ya fitar da shi. Duka dai daga hadisin Abdullah ibn Zubair, amma bi alfazin mutaqariba, da lafuzza sun yi kusa da juna. To shi wannan mutum an ce wani mutum ne, huwa rajulun min al-ansar kuma wa min ahli Badar, wato mutumin Madina ne kuma daga cikin mutanen wanda ya halarci Badar. Kun san mutumin da ya halarci Badar a tarihin musulunci yana da darajar gaske, yana da daraja ƙwarai da gaske, yana da darajar gaske. An faɗi sunayensa daban-daban daban-daban. Amma magana ta farko da aka rawaito shi kamar yadda Buhari da Muslim duka suka rawaito ba tare da ambatar suna ba, to wannan shi ya fi ya zama ba ambaci sunansa. Al-Imam Tabari ya zaɓi an yakuna nuzul al-aya, cewa saukar wannan aya ta kasance fil munafiq wal Yahudi, wato akan wancan munafiki da wancan ba Yahudi, wanda da ƙarshe sai na Umar ya yanke hukuncin ko?
Na'am.
Yawwa, to Imam Tabari ya zaɓi a ce ayar ta sauka ne akan wancan matsala ɗin. Yawwa, kama ƙala Mujahid, kamar yadda Mujahid ya ce, summa tatanawal bi umumiha qissat Zubair, sannan ta haɗo da qissat Az-Zubair.
Na'am.
Qissat Az-Zubair. Saboda me? Saboda Ibn al-Arabi, al-Qadi Abubakar Ibn al-Arabi yake cewa wannan wa huwa sahih, kamar yadda at-Tabari ya faɗa shine mafi inganci. Fa kullu man ittahama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya zargi ko ya tuhumci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil hukmi, a cikin hukunci yake gani kamar bai masa adalci ba, fa huwa kafiru.
Na'am.
Wannan mutum ya kafirta. An fahimta? Lakin al-ansari, amma shi wannan mutumin Madina, zalla zallatan, ya yi talalabiya ne, ya darje. Yawa, fa'ar anhu nabi sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam sai ya kauda kansa gaban sa. Ya yi talalabiya ne, to sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dan kauda kansa. Wa qala asratahu, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe masa. Ana fahimta? Li ilmihi bi sihhati yaqinihi, saboda mai? Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san ingancin yaqininsa, ya san ingancin imaninsa. Yawwa, kawai dai abin nan Me ake kira na harshe? Zalla ne na harshe, tuntuɓen harshe ne. Amma mutumin kirki ne, mutumin kirki. To haka ma tsakanin mai alƙali da wanda aka yi hukunci. Idan alƙali na musulunci ne kuma yana hukunci na musulunci, yana zartar da hukunci kamar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarni. To idan ya zartar da hukunci, in dai ba akwai wata hanya wadda malamai suka ba da dama cewa da alƙali ya bi hanya kaza wajen zartar da hukunci, to in ba haka aka samu ba, ya zama kawai hukuncin nan haka yake kuma ba makauta ba mabauɗa, to idan mutum ya soki wannan hukuncin ya yi ridda. Ana fahimta ko? Ya yi ridda. Shine fa amma wa amma in da'ana fil hukmi nafsihi, idan ya hukunci ya suka a cikin wannan hukuncin, La fil Hakim, yawa na farko da'ana fihi, yayi suka a cikin hukuncin, warar da ya ce bai yadda ba, fa hiya riddatu, yayi ridda, isa ta za a nemi tubarsa. To amma idan ya suka fil hakimi, yanzu ba hukuncin ya soka ba, alƙali ya soka. Kila na fahimta ko? To wannan ba wani tsayayyen hukunci, alƙali yana iya hukunta shi yadda yake so. Wato yadda yake so yana iya masa abin da ake kira ta'aziri ko? Gargaɗi. Yau ku ɗaure shi kwana 3, domin ba awa alƙalai haka. Yauwa. Ko kuma ku ɗan zungure shi ta baya. Duk gwargwadon abin da alƙali ya gani. Ƙwarai da gaske. Ko kuma ku sa shi ya biya kuɗi kaza. Duk ta'aziri ne. Gwargwadon yadda ya ga ya dace shi alƙali ya yi. Wato kenan ana iya sukar alƙali, amma ba iya sukar hukuncin da alƙali ya yi in dai ya yi shi ne akan alkitabu wa sunna. Ana fahimta ko? Tana. To akan wannan hukuncin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, sai aka ce to kaifa hakama sallallahu alaihi wasallam fi hali gadabihi, me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci a halin fishinsa sallallahu alaihi wasallam? Ransa ya ɓaci, hankalinsa ya tashi, wannan al'ansari mutumin Madina ya musanta masa, yana ƙoƙari ya zarge shi da cewa wannan ɗan ‘yar uwarsa ne. Haka ne? To ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zartar da hukunci daidai irin wannan lokacin? Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa abin nan Azubair, ya ce ka je ka yi kaza kaza kaza, ka shayar da gonarka sai ta kai iya kaza, sai ta cika. Alhali shi Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda ke hadisi ne ingantacce, Bukhari ya fitar da shi hadisi na 7158, haka ma Imam Muslim ya fitar da shi hadisi na 1717, Abu Dawud 3589, a Tirmidhi haka, Nasa'i ma haka, haka ma Ibn Majah, haka ma Ibn Hibban, haka ma al-Imam Shafi, haka ma Al-Baihaqi, haka ma Imam Muhammad, duk sun fitar da wannan hadisi. Hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yaqdi al-qadi wa huwa ghadban. Alƙali kada ya yanke hukunci lokacin da yake halin fishi. Ila na fahimta ko? Kar alƙali ya yanke hukunci lokacin da yake halin fishi. Yawwa. Malam ya ce to abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka, ya zartar da wancan hukunci, sai mu ce li'annahu ma'sumi min al-khata, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ma'sumi ne daga kuskure, Allah ya tsare shi daga kuskure, ko halin fishi ko halin yarda ko wani irin hali wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kai ko ya tsinci kansa a kansa, to ba zai yanke hukunci akan kuskure ba sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta? To wannan shine ansar wannan. Amma wanda ba annabi ba, duk wani wanda ba annabi ba sallallahu alaihi wasallama, to kar ya yanke hukunci lokacin da yake cikin halin fishi, kowaye shi. Tana to sannan ya ce sun la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita ko?
Na'am.
Sannan kar ya kasance kuma sun samu kunci, haraj, kan samu harajan mimma qadaita, daga abin da ka hukunta. Domin sau da ya mutum zai yadda da hukunci irin kawai ya yadda da shi ne akan bai da zai yi, Ba wai ya yarda ba, ko tana yiwuwa ma ya karɓi hukuncin ya je yana gunguni, ai kaza ya za a yi kaza kaza kaza, ba haka ba? Yawa, domin ba da zai yi. To kar ya zama haka. Yawa, ka karɓi hukuncin, ka kai hukunci, ka kai ƙara, ka kai hukunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yadda ya yi ma hukunci, wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi kenan. Yawa, ya zama shine mai hukunci a gare ka, kuma kar ka samu damuwa, ka miƙa wuya, ka yadda, ka yadda. Sannan ya ce min aran ko yusallimu Yawa, kuma yusallimu taslima.
taslima.
Yawa, kuma mutum ya miƙa wuya, miƙawa, yanƙadu, ya jawo li amrika, ga umarninka, fil qada, a cikin hukunci, ya rasulullah. To mu je.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Shi ne ce walau anna katabna alaihim, wato Ubangiji ya ce da mun rubuta mu, da mun wajabta musu, muka ce musu aniktulu anfusakum, ku kashe kawunanku, ku je ku riƙa kisan kawunanku, aw ukhruju min diyarikum, ko kuma ku fice ku bar gidajenku, ma fa'aluhu illa qalilun
منهم.
Ba wanda za su yi wannan sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Ba wanda za su yi imtisali su yadda su je suna kisan kawunansu illa qalilun minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu, ko kuma su fice su bar gidajensu sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da dai su sun aikata abin da ake musu wa'azi da shi, gargaɗi da shi, lakana khairan lahum, da ya kasance shine mafi alkhairi gare su.
وأشد
Wa ashadda tasbita, kuma mafi tsananin tabbatarwa, kamar yadda za mu kai gare shi. To wannan ayar arama ta sauka ne, wato maru ya anna Sabit ibn Qais, akwai sahabi da ake kira Sabit dan Qais dan Shammas. Wannan Sabit ya kasance tafakhara huwa wa Yahudi, suna alfahari, shi yana alfahari da addinin na musulunci, shi ma ba Yahudi yana alfahari da addininsa na me? Na Yahudanci. Faƙalar Yahudi, sai wannan ba Yahudi ya ce wallahi laqad kutiba alaina an naqtula anfusana faqatalna wa balagatil qatl wa balagatil qatla 70,000. Ba Yahudi ke ya ce na rantse da Allah, an wajabta mana cewa mu je mu kashe kawunan mu. Ai mun san haka ko a tarihin Laraba, Yahudawa ko Ubangiji ya umarce su cewa su kashe kawunan su, ba haka ba? Yawa, ya ce to Ubangiji ya umarce mu cewa mu kashe kawunan mu, fakatalna, muka je muka rinka kisan kawunan mu, hatta wannan kisan na kawunan mu da muke yi har ya kai 70,000, muka kashe kawunan mu mutum 70,000, 70,000, mutum 70,000. Bayahude yake gayawa musulmi haka, Sabit ɗan Qais. Fagala Sabit, sai Sabit ya ce wallahi law kataba Allahu alaina, ya ce na rantse da Allah, da Allah zai wajabta muna, ya ce aniktulu anfusakum, ku kashe kawunan ku, la fa'alna, ya ce wallahi da mun aikata, amma Allah bai wajabta muna ba, saboda haka mu aikata ba. Ana fahimta aiko? Yawa. Abu Ishaq As-Sabi'i yake cewa Abu Ishaq As-Sabi'i yake cewa law nazalat, lamma nazalat, lokacin da walau anna katabna alaihim wannan aya ta sauka, qala rajulun, sai wani mutum ya ce law umirna, ya ce da an umarce mu mu kashe kawunan mu, la fa'alna, daga cikin sahabbai. Sai ya ce da mun aikata.
Yace amma walhamdulillahi alladhi afana, mun gode wa Allah wanda ya ba mu lafiya, wato ya tsare mu daga cewa mu kashe kawunan. Ana fahimta? Fa balaga zalika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai wannan labarin sai isa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min ummati, lalle a cikin al'ummata rijalan, wato akwai waɗansu mutane, akwai waɗansu mazaje, al'imanu, wato imani, asbatu fi qulubihim, wato shine mafi tabbata a cikin zukatansu, min aljibali rawasi, daga kafaffu tabbatattun duwatsu, irin manyan manyan duwatsu. Imani ya zauna a cikin zukatansu fiye da yadda wannan duwatsu suke kafe a cikin ƙasa. Ana fahimta? Wato jin yadda wancan sahabin ya faɗa, yake cewa na rantse da Allah, da an umarce mu mu kashe kawunanmu to da mun yi, to amma mun gode wa Allah da ya yafe mana, ya tsare mana, ya tsare mu daga cewa mu kashe kawunan. Ana fahimta ai ko? Haka ma zikira an Abi Bakar radiyallahu anhu, an ambata daga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, annahu qala law kutiba alaina zalika, sayyidina Abubakar yake cewa da an wajabta mana wannan mu kashe kawunan mu, ya ce labada'at bi nafsi, da na fara da kaina, wa ahli baiti, da dukkan iyalin gidana. Sai na Abubakar kenan as-Siddiq, da ya fara da kansa da sauran iyalin gidansa duka, sai da imani, tsananin imani. Abu Layth a Samarkandi yake cewa annal qatila minhum, annal qa'ila, wato daga cikin wanda suka faɗi wannan akwai Ammar ibn Yasir, shi ma ya ambaci wannan. Akwai Abdullahi ibn Mas'ud, shi ma ya ambaci wannan. Akwai wannan Sabitun Qais wanda muka ambata, shi ma ya ambaci wannan. Qalu law anna Allah amarna, da Allah ya umarce mu, an naqtul anfusana, mu kashe kawunan mu, aw nakhruju min diyarina, ko kuma mu fice mu bar gidajen mu, la fa'alna, da mun yi. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce al-imanu asbatu fi qulubir rijali min al-jibal ar-rawasi. Da imani ya tsaya, ya zauna, ya zauna a cikin zukatan waɗannan mutanen, wato fiye da yadda duwatsun can suke kafe, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ana fahimta ai ko? To shine ce ma fa'aluhu illa qalilun minhum, da mutane kaɗan daga cikin su za su aikata, yani alqatl wal khuruj, da ba su kashe kawunan su ba, da ba su fice daga gidajen su ba, illa qalilun minhum, sai kaɗan daga cikin su. Takadiri shine ma fa'alahu ahadun, da ɗaya daga cikin su bai aikata wannan ba, illa qalil, sai kaɗan, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba da labari. Na'am. Wa kana min al-qalil, ce daga cikin kaɗan ɗin nan, daga cikin kaɗan ɗin nan akwai wa? Akwai Abubakar, akwai Umar radiyallahu anhu, akwai Thabit bin Qais. Al-Hasan al-Basri ya kare yake cewa akwai Ammar, akwai Ibn Mas'ud, kamar yadda muka ambata. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi, da sun aikata abin da ake musu wa'azi da shi cewa su yi, su yi, su bari, kana khairan lahum, da kasance shine mafi alkhairi gare su, fi duniya wal akhirah, duniya da lahira. Sannan wa ashadda tasbitan, shine mafi tsananin tabbata shi kuma alal haqqi, akan gaskiya arama. Yace wa idan la'atainahum ko?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما ولهديناهم صراطا مستقيما.
Yace wa idan la'atainahum kenan, da mun ba su min ladunna ajran azima, da mun ba su lada mai girma daga wajenmu, min ladunna, daga wajenmu. Ka san akwai wani ilimi da ake kira wai ilimin ladunni, ladunni. Yawwa, in kana so ka san wannan, ka je wajen philosophers na musulunci.
Za a gano ilmu da kuma sufiya, za a gano ilmu ladunni, ilmu ladunni. To shine ce wa izan la'atainahum min ladunna ajran azima wala hadainahum siratan mustaqim, kuma da mun shiryar da su tafarki madaidaici. Sirat ko? Yawa, sirat, sirat ana karanta shi bisad aran ko, kuma ana karanta shi da mi? Bisin, sirat. Ana karanta shi da sin. Sannan ana karanta sirat, ana karanta shi bayna zai wa sad. Zirat, yawa, bayna zai wa sad, zirat. Sannan ana karanta shi bayna zai wa sin. Wa sin, ba zirat, wato sirat shi kuma sai ka dan tausasa. Haka ne ko? Yawa. Sannan ana karanta shi bi zayin khalisa. Yawa, zirat kawai, ba wani sin, ba wani sad, ba wani, kawai zirat, ziratun mustaqima. Duk waɗannan kirawoyi ne daban-daban. To mu ji a rama.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Sana. So shine ya ce
ومن يطع الله.
Walau anna katabna ku a'a.
ومن يطع الله.
Wa man yuti Allah, na. Wa man yuti Allah wa rasula, wato duk wanda yayi wa Allah ta'a kuma yayi wa manzo sallallahu alaihi wasallama ta'a, to fa ulaika, wannan ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya yi ni'ima a kansu, minan nabiyina, daga annabawa, wa siddiqina, da siddiqai, wa shuhada, da shahidai, wa salihina, da salihan bayi. Wa hasuna ulaika rafiqa. Yawa, madalla waɗannan su zama abokan tafiyar mutum, abokan zaman su. Ana fahimta? Kaga yake cewa ita wannan aya, wa man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, har zuwa ƙarshe. Ake cewa tafsiri ne ga faɗar Allah subhanahu wata'ala a nan abin suratul Fatiha, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, ka shiryar da mu tafarki madaidaici, siratal ladina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai ni'ima a kansu, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
أنعمت
To kuma huwa al-murad fi qawlihi alaihi salam inda mautihi, kuma shine abin da ake nufi, wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rinka maimaitawa lokacin rasuwarsa sallallahu alaihi wasallam, yana cewa Allahumma arrafiqal a'la, Allahumma arrafiqal a'la, Allahumma arrafiqal a'la. Ana fahimta ai ko? Ya Allah, jama'a madaukakiya, wato arrafiqal a'la zuwa jama'a madaukakiya, domin an bashi zabi sallallahu alaihi wasallama, in yana so ya dawama ya dawama, ko kuma ɗauke shi zuwa arrafiqal a'la, ya ce Allahumma arrafiqal a'la, ya zaɓi arrafiqul a'la. Ya zo a cikin Bukhari an Aisha qalat, sai ta ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa, na ji manzon sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa ma min nabiyyin, ma min nabiyyin. Hadisi ne ingantacce arama, hadisi ne wanda shi ma Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi, Ibn Majah ya fitar da shi, daga hadisin Aisha radiyallahu anha. Take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba wani annabi yamradu, wanda zai yi rashin lafiya, illa khayyira bayna dunya wal akhirah. Face an ba shi zaɓi tsakanin duniya da lahira. Me kake so? Duniyar ko a baka duniyar ko lahira? Kana fi shakawahu, ya kasance a cikin shakawa rashin lafiyar sallallahu alaihi wasallama, yawa shakawa din kenan, allazi marida fihi akhadhathu buha, buhatun shadidatun. Wato buha shine kaushin sauti, ya kama annabi sallallahu alaihi wasallama, sautin sai mai kaushi, wato mai ba a jinsa sosai.
Fasami'tu, Aisha take cewa sai na ji shi yana cewa, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa ma'alladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin. A wancan rashin lafiyar nasa yana cewa ya Allah, tare da waɗanda Allah ya ni'ima a kansu na annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. Mun sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan cikin sautinsa wanda yake yayi kusan karewa. Ya Allah, tare da annabawa da siddiƙai da shuhada da salihai. Fa'alimtu, Aisha ta ce radiyallahu anha, fa'alimtu, ta haka na san cewa annahu khuyyira, an ba shi zaɓi, cewa zaɓa ko dai duniya ko lahira. To zaɓinsa kenan, ma'alladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa shuhada wa salihin. Wato ya zaɓi a rafiq al'ala ke. Ana fahimta ko?
Na'am.
Na'am. Ta'ifa na malamai suka ce innama nazalat hadhihi al-aya, wannan aya ta sauka lamma qala Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbi al-Ansari, lokacin da wannan bawan Allah ya ce Abdullah ibn Zaid ibn Abd Rabbi al-Ansari alladhi uriya al-azan, wanda aka nuna masa kiran sallah, wancan mutum wanda ya farke kiran sallah ko an tuna da shi ko? Abdullah ibn Zaid ya ce ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, idza mitta wa minna wa mitna, idan ka rasu ya Rasulallah, wa mitna, mu ma muka rasu, kun tafi illiyin, za ka kasance can cikin illiyin ya Rasulallah. Yau illiyin fassara daban-daban. Illiyin an ce wani waje ne can fi sama sabi'a ta al'arshi, ƙarƙashin al'arshi, ko kuma wani allo ne wani mu'allaq can bil arshi, ko kuma haka dai fasarori kamar biyar ko bakwai illiyin. Ana fahimta? Tuna yake cewa za ka kasance can fi illiyin ya Rasulallah, wala naraka, la naraka, ba za mu ganka ba, wala najtami'u bika, ba za mu sake haɗuwa da kai ba. Wa zakara huznahu, ya ambaci bakin cikinsa ala zalika akan wannan. Fa nazalat hadhihi al-aya. Yawa.
Na'am.
Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika, wato kar ya samu damuwa kenan ko?
Na'am.
Eh, kar ka samu damuwa. Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alayka alaihim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin.
وحسن أولئك.
Na'am. Wa zakara Makki ibn Abdullah, shi ma ya ambaci wannan, annahu lamma mata annabi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu, shi Abdullahi wannan ba ƙari magana a kansa. Ƙala sai ya ce Allahumma a'mini hatta la ara shay'an ba'dahu. Yace ya Allah, wato bayan rasu annabi sallallahu alaihi wasallama, yace ya Allah, ina roƙonka ka makautar da ni har kar in sake ganin komai tunda ba annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'amiya makana, nan take sai Allah karɓe ganinsa nan take. Wannan magana al-Imam al-Qushairi ya hakaito ta, faqala ya ce Allahumma amini fala ara shay'an ba'da habibi, ya Allah ka makautar da ni kar in sake ganin wani abu bayan masoyina sallallahu alaihi wasallama, hatta alqa habibi, har in haɗu da masoyina aljanna. Wa umiya makana, nan take sai Allah ya karɓi ganinsa. Haka ma al-Imam Sa'labi ya ambaci wannan. Yau al-Imam Sa'labi ya hakaito ya ce ta sauka dangane da akwai Sauban, ai mun san Sauban maula ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maula ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kana shadidul hubb lahu, ya kasance Sauban ya kasance mai tsananin soyayya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalilus sabri anhu, mai ƙarancin haƙuri Gabarin manzo sallallahu alaihi wasallam, bai haƙuri in bai ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Fa atahu zata yaumi, Sauban sai zo ya sami manzo sallallahu alaihi wasallam wata rana, fakat tagayyara launuhu, launinsa ya canja, shi Sauban launinsa ya canza, wani hila jismuhu, jikinsa ya rame, yu'raf fi wajhi al-huzn, da ganinsa ka san akwai damuwa a cikin fiskarsa. Faqala lahu, sai manzo sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, ya Sauban, ma gayyara launaka, ya Sauban, me ya canja launinka, ya aka yi daga ka canja haka? Faqala ya Rasulullah, ma bi turrun wala waja'un, ya ce ya Rasulullah, ba ni da damuwa, ba abin da ke da lafiya launinki, ba abin da ke damuna. Gaira anni, sai dai cewa ni dalilin wannan da haka ne, idza lam araka, idan ban ganka ba, ishtaktu ilaika, sai in yi bege na ganinka ya Rasulullah, sai in shiga cikin tashin hankali da ɗemuwa mai tsanani kan ban ganka ba, har sai na ganka ya Rasulullah, hatta alqaka. Idan ban ganka ba, nakan shiga cikin tashin hankali, bege da tsoro da ɗemuwa da kaɗaici masu tsanani, hatta alqaka, har sai na ganka ya Rasulullah. Yace to dalilin ramewa, dalilin wannan halin da na shiga, ya ce zakartul akhirah, na tuna lahira ne ya Rasulullah. Wa akhaf, yake cewa na tuna lahira ne ya Rasulullah, wa akhafu Allah araka, ina ya ce ina jin tsoro ya zama a lahira ban ganka ba, a waye gari kawai a lahira ban ganka ba ya Rasulullah. Nake cewa ana fahimta ai ko? Yace li'anni araftu annaka turfa'u ma'an nabiyina, domin na san kai za a daga ka tare da annabawa can. Wa anni in dakhaltu aljannata, ni hatta koda na shiga aljannar, kuntu fi manzilatin, zan kasance a wani matsayi can, hiya adna min manzilatika, ƙasa da matsayinka, darajarka ya Rasulullah. Kai kana sama can tare da annabawa, ni kuma yana can ƙasa, kenan ko na shiga aljanna ba zan ganka ba, yake cewa. Ana fahimta ai ko? Yace to wa in lam adkhul, idan ban shiga aljanna ba fa zalika hinun la araka abadan, kenan ba zan ganka har abada. To fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Ana fahimta ai ko? Wato ramewarsa da halin da ya shiga ciki duk bege ne da soyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, rashin haƙuri na cewa ainihin baya iya juriya, baya iya haƙuri idan bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a haka sai tuno cewa to duniyar fa kenan, ina ne idan an rasu aka shiga aljanna, in har ya samu aljanna, manzo sallallahu alaihi wasallam yana can tare da annabawa, shi kuma yana nan ƙasa. Wato ma'anarsa ko da ya shiga aljanna ba zai ga manzo sallallahu alaihi wasallam. To ina ne ga ainihin bai shiga aljanna ba? Kaga kenan har abada ba zai ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ko? To fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya aram, man yuti Allah war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika Rafiqa.
رفيقا.
Na'am. Usnida, an dangana wannan hadisin an Masruq qala, ya ce qala ashabu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun ce la yanbaghi lana an nufarikaka fi dunya, suka ce bai kamata mu rabu da kai a nan duniya ba, ya kamata koyaushe muna tare da kai ya Rasulullah a nan duniya. Fa innaka idza faraktana, domin idan ka rabu da mu ya manzon Allah, idan ka rasu ka rabu da mu, rufita fauqana, za a daga ka can saman mu, ɗaukaka ka can saman mu. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar. Wa man yuti illaha war rasula fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, har zuwa ƙarshe. Tana.
Handset nan. To, alhamdulillah. Jazakallahu khairan. Ana fahimta ko?
Na'am.
To shine yake cewa wato wanda yayi wa Allah ta'a, yayi wa manzon Allah ta'a, fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin, ko? Yawa. Wannan suna tare da annabawa, ma alladhina an'ama Allahu alaihim, suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima a kansu, minan nabiyina, na annabawa har zuwa ƙarshe.
Na'am.
Yake cewa wa fi da'atillahi, a cikin yi wa Allah ta'a, to akwai da'at rasulihi sallallahu alaihi wasallam, akwai yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam ta'a. Idan kai wa Allah ta'a subhanahu wataala, to ai kamar kai wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a ne. Alaysa kazalika? Yawa, kamar kai wa manzo da'a ne. Walakinahu, sai dai cewa shi zakarahu, wato Ubangiji ya ambaci manzo a nan sallallahu alaihi wasallam tashrifan liqadrihi, domin wato daga darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, daga darajarsa, daga sunansa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce wa man yuti illaha, sai ce war rasula. Kenan Ubangiji ya iya tsayawa nan wa man yuti illaha, kuma buƙata ta biya. Domin yi wa Allah da'a wato shine yi wa manzo sallallahu alaihi wasallam da'a. Amma Allah subhanahu wataala ya ƙara war rasula, da manzo, domin ɗaukaka darajar manzo sallallahu alaihi wasallam, ɗaukaka darajar sunan manzo sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ko? Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, wannan suna tare da waɗanda Allah ya ni'ima a kansu. Hum ma'ahum, suna tare da su, fi darin wahida, a gida ɗaya na aljanna, wa na'imin wahidin, da ni'ima ɗaya, yastamti'una bi ru'yatihim, suna jin daɗi wajen kallon su annabawa, wal huduru ma'ahum, da halartowa tare da su, tare da annabawa. Ana fahimta? La annahum yusawunahum fi daraja, amma ba wai sauran mutane sun yi daidai da annabawa ba a wajen daraja ko kusa. A'a, suna tare da su a cikin aljanna, suna jin daɗi tare, suna halartar gasu gasu haka, har da ziyara ma ana yi, amma ba darajar su ta kai darajar annabawa. Ana fahimta? To kaga wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin, ko? Yawa, was siddiqin. As-siddiq shine fi'il, Siddiq fi'il al-mubaligh, ko? Yawa, siga ta al-mubalaga. Yawa, in an ce Siddiq fi'il shine al-mubalighu fi siddiqi, wanda ya isa matuƙa wajen gaskiya, shi ake kira Siddiq. Ko kuma fi tasdiq, wanda ya isa matuƙa wajen gazgatawa. Wa Siddiq, siddiqi huwa allazi yuhaqqiqu ma yaquluhu bi lisanihi, shine wanda yake tabbatar da abin da yake faɗa da harshen sa, shine siddiqi mai yawan gaskiya, mai yawan gaskiya, mai yawan gazgatawa, kamar yadda muka ga tarihin sayyidina Abubakar ko da sunansa. Wakila aka ce hum fudada'u atba'un nabi, sune wato abin nan fiyayyun mabiya annabawa, alladhina yasbiqunahum ila tasdiq, wanda suke rigan kowa, sukan riga al'umma baki ɗaya ila tasdiq, zuwa ga gazgata annabawa, ka Abi Bakar ne Siddiq, kamar sai na Abubakar as-Siddiq. Yau duk abin da manzon sallallahu alaihi wasallama yayi ya gazgata shi. Ina labarin tafi al-Isra wal Mi'raj? Yawa, ai kafiran Makka suka fara tariyar Abubakar da labarin ce, a wai mutumin ka an ce ya yi Isra'i nan zuwa Baitul Maqdis, sannan ya yi mi'raji, kaza kaza kaza. Sai ce shi ya faɗa haka? Ya ce to gaskiya faɗa. Sai ƙwarai da gaske gaskiya faɗa. Na fata an bayyana. To a cikin aya ce wasu siddiqi da shuhada, ko? Yawwa, shuhada ko sun ce a shuhada a nan an ce sai na Umar wa sai na Uthman sai na Ali. Ana fahimta ko? Wasalihina aka ce sa'iru sahaba radiyallahu anhu, su kuma sauran sahabbai su ne salihin.
Kila an fahimta ko? Kun san sai na Umar shahidi ne ko? Ai shahada yayi ko? Haka ma sai na Uthman shi ma shahada yayi ko? Haka ma sai na Ali shi ma shahada yayi. Sannan mun yi bayanin shahadar Annabi sallallahu alaihi wasallam ai a karatun bayan mun yi wannan bayani ko?
نعم.
To waɗansu sun takaita wannan ga su waɗannan shahidan, sannan sun takaita salihin ga sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wakila a'a, aka ce wa shuhada, wato shahidai ɗin nan da ake magana alqatla fi sabilillah, ba su kadai ba, duk wani wanda ya shahada a cikin al'ummar musulmi duka to ya shiga ciki. Ana fahimta ko? Ai kaga wannan fasarar ta fi faɗaɗawa ko? Fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada. Duk wani wanda ya shahada fi sabilillah to ya shiga, wato ya shiga cikin wannan jeri ne. To shi kuma wasalihin da aka ce, shi kuma bai tsaya ga ainihin sahabbai kadai ba, bai tsaya ga sahabbai kadai ba, a salihi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, salihan bayi cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya su ma sun shiga ciki. Ana fahimta ko?
نعم.
Wato shine malam ya ce wal lafzu ya ummu kullu salihin wa shahidin. Shi wannan lafazi na wannan ayar ya haɗe dukkan wani salihi, haka ma ya haɗe dukkan wani shahidi. Wallahu alam. Wato abin da malam ya fada kenan. An ce khairu rufaqa'i arba'a, wato rufaqa waɗanda suka fi su ne wannan guda huɗu wanda aka faɗa a cikin wannan aya aram. To sannan kuma fi hadhihi al-aya aram, a cikin wannan aya akwai dalili ala khilafati Abi Bakar radiyallahu anhu.
نعم.
Khilafar sayyidina Abu Bakar, khilafarsa. Wa zalika anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, lamma zakara maratib awliyaihi, lokacin da ya ambaci darajojin waliyansa, masoyansa, fi kitabi, a cikin littafinsa, bada'a bil a'la minhum, sai fara da mafiya ɗaukaka a cikinsu.
نعم.
Su waye? Wa humun nabiyuna.
النبي. نعم.
Su ne annabawa, su ne annabawa. To daga annabawa fa, sun sanna bi siddiqina, yau sannan siddiquna, annabawa, siddiquna.
قيل.
Walam yaj'al bainahuma wasita, ba wata wasita tsakanin annabawa da siddiqai.
نعم.
Ko akwai? Babu. Ba wasita tsakanin annabawa da siddiqai. Wa ajma'al muslimuna, musulmi duka sun yi ijma'i ala tasmiyati Abi Bakar, akan ambatan sayyidina Abubakar bi as-siddiq, cewa as-siddiqi ne, ba haka ba?
الصديق.
Duk abin nan, duk musulmi sun yi ijma'i akan wannan, radiyallahu anhu, yawwa, cewa shi siddiqi ne. Kama ajma'u, kama yadda duk jama'ar musulmi suka yi ijma'i ala tasmiyati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, bisa ga ambatan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama rasulan, cewa shi manzon Allah ne.
نعم.
Haka ne ko?
نعم.
Yau to kaga an ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam manzon Allah a wannan aya ne, sannan aka ambaci siddiquna. Ana fahimta ko?
نعم.
To fa iza sabata hadha, da wannan ya tabbata, wa sahha, ya inganta annahu as-siddiq wa annahu Thani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cewa shi siddiqi ne kuma shine nabiyun manzo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai wa? Sai shi. To lam yajuz an yataqaddama ba'dahu ahad, wato baya halatta wato a ce wani ya gabace shi, a ce shi wani ya fi cancanta ya zama khalifa bayan rasuwar manzo sallallahu alaihi wasallam ba shi ba, akan waɗannan dalilan.
نعم.
Ana fahimta ai ko? To sannan ya ce mai aram
وحسن.
Zalikal fadlu.
وحسن.
Haka ne?
نعم.
Zalikal fadlu.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Na'am. Yace zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah. Masha Allah. Falala ce daga Allah. Da wata Ubangiji subhanahu wata'ala ya fallala wa waɗannan mutane, Allah ya sanya mu a cikin su. Allah ya sanya mu a cikin su. Wa kafa billahi alima. Wato ya isha Allah ya zama aliman, masani. Cikakken sani. To mu je.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Na'am. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, khudhu hidrakum, ku riƙi saunarku, sauna. Ku riƙi saunarku. Me sauna? Me sauna da Hausa?
A hankali.
Alga ta mana. Me sauna? Yawa taka tsantsan.
Na'am.
Shi ne sauna. Yawa, ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum, ku riƙi saunarku. Ku riƙi saunan, wato ku rinƙa yi a hankali. Wannan khitabun ne lil mu'minina, ga mu'minai al mukhlisina, masu ikhlasi, min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana fahimta ko?
Na'am.
Wa amru lahum bi jihadil kufar, a cikin wannan akwai umarni gare su cewa su yaƙi kafirai, wal khuruj fi sabilillah, kuma su fita domin yaƙi fi sabilillah, domin ɗaga darajar musulunci. Ana fahimta ko? Da kuma kiyaye shari'a, kuma kiyaye shari'a. Amma duk da haka amarahum Allah yaktahimu ala aduwwihim, kar su kutsawa maƙiyansu haka kurun ƙaran ma. Kar a je yaƙi, kar a je yaƙi kawai a faɗa wa maƙiya haka ba tsari. Ubangiji ya hana wannan. Ana fahimta ko? Har me? Hatta ya tahassasu, ya tahassasu ko ya tajassasu ma, sai sun nemo labarin maƙiyansu.
A minti 5.
Yawwa, a karamukan lawo. Yau sai sun nemo labarun maƙiyansu. Yawwa, labaru ila ma inda labarunsu, me suke ciki, me ƙarfinsu, da me suka zo kaza, irin dai kamar yadda yake tafiya, al'amari yake tafiya a yanzu ko?
Na'am.
Ai duk wata ƙasa ta faɗa wata ƙasa ba haka kurun ba ne ba. Sai bayan an ƙare duk abin da ake, abin da na tajassus, an san komai ciki da waje, na ƙarfi, na makamai, na adadi, na kaza. Yawwa, cewa ai za a iya, sai a faɗa. Ba kundin bala ake ba. To ita ma aya abin da ke kira zuwa gare mu, zuwa ga musulmi kenan, kar su zama yan kundin bala kawai a fada a ita yi. Kaga wannan ana magana ne tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yau kar a rinka jihadi ko yaƙi ido rufe makauce, a je a fada kawai a yi ta yi, a babu. Wato sai an bi hanyoyi na samo labari, na samo ilimi, na kaza, me ake ciki. Na sannan kuma sun gane cewa hatta in an faɗa musu raddinsu ya zai kasance. To wannan shine asbat lahum, shine ce khudhu hidrakum, wato ku riƙi saunarku. Yawwa, ku riƙi saunarku, wato kar ku faɗa ido, wato makauce mubasharatan, a'a, a tsaya a yi taka tsantsan. Da kuma wannan da aka ce a riƙi sauna ba ya kore mai a tawakkul, dogara ga Allah.
Na'am.
Yau ka san mutane sau da yawa ba sa iya bambanta tsakanin tawakkul da kishiyarsa. Ba cewa ka bi hanyoyi na taka tsantsan, ka bi hanyoyi na ilimi, ka bi hanyoyi na gane kaza, cewa in ka yi kaza gashi, baya nufin baka da tawakkul ko kusa. Ba ma baka tawakkul ba, ya ku yan uwa masu girma, wannan shine tawakkul din, abin da aka nemi musulmi yayi. Kuma wannan duk harkokinsa abin da ake nema yayi kenan. Kar ka tashi ko da abin nan, ko da harkokinka na yau da kullum, ko da harkokinka na gida, kaka ce kawai kai tsaye a gidanka ne. A kai tunani me ya mafita. Ana fahimta ko? To balle sha'anin kasuwancinka, balle ofis ɗinka, balle algata mala ai wani aikin gonanka, wani kaza, duk an umurce mu cewa mu bi taka tsantsan, mu yi a hankali, sai mun gano ina riba take, ina faɗuwa take, sannan mu fada. Yawwa, amma kila kai ka fahimci cewa a kasuwanci kaza, ka san kasuwancin mu kenan, da an ce a ga kasuwanci kaza yana tashi, sai kowa ya bar abin da yake fada, sai a tai a tai a tai, ba haka ake yi. Yau daga ƙarshe sai abubuwa, sai kasuwar ta cunkushe, saboda kowa ya ba abin da yake yi, ya ba abin da yake, ya dawo nan. Daga ƙarshe me zai faru? Sai hasara. To ba a haka. A tsaya a yi tunani, A yi lissafi abin da abin me ake kiransa, abin nan plan menene? Action plan, wani abu kamar haka, yauwa, action plan a ƙaramin yauwa. To abin da ake ta ƙoƙari kenan, wato saboda duk kuma me ake so a kai gare shi? A ci nasara, a ci nasara ya koyan uwa masu girma. To mu je da ya ce wannan la yunafi at-tawakkul, baya kore tawakkul. Wa huwa muqaddamun, wa huwa muqaddam, wato shine ainu tawakkul, shine ainin tawakkuli kawai. Yawa, to kuma ana cewa hizr, ana cewa hazar. Ya abin aram, khudhu hizrakum ko khudhu hazrakum, lugogi ne guda biyu, hizrakum, hazrakum. Ana fahimta ko? Kamar misl da masal, mislu kaza ko masalu kaza, shi ma lugogi ne guda biyu. Yawwa, lugogi ne guda biyu. Ana fahimta ko? To sannan kuma muna da wancan hadisin ko, aqilha wa tawakkal.
Na'am.
Ana fahimta ai ko? Aqilha wa tawakkal. Bawan Allah ya zo da abin hawansa, yawwa, wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, tambayi, ya Rasulullah, in daure ta in dogara ga Allah, ko in sake ta in dogara ga Allah? In daure taguwata in dogara ga Allah, ko in sake ta in dogara ga Allah? Mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, hadisi ne hasan, ya ce aqilha wa tawakkal, ka daure ta sannan ka dogara ga Allah. Kaga wannan hadisin yana karanta da abubuwa masu yawa. Ana fahimta ko? Ka daure ta ka dogara ga Allah. Yau kenan duk abin da za ka yi, ka daure, ka kame, ka yi kaza, ka tabbatar da komai kaza, sannan ka dogara ga Allah. Ana fahimta ko? A karkaja ni ai mu ai wannan bai dame mu, mun dogara ga Allah. Mutum sai da ƙarshe sai ya tilalabiya, yau sai ya taka ƙaya. Alhali bai yi tawakkul ɗin kamar yadda aka umurce shi ba. Ina fata an fahimta ko? To shi ne aqilha wa tawakkal, ya ce ka ɗaure ta ka dogara ga Allah. Amma kuma kar mu manta akwai waccan aya, kullun yusibana ko? Kullun yusibana illa ma kataballahu alai, ay illa ma kataballahu lana, huwa maulana wa ala Allahi Yawwa.
wa ala falyatawakkal.
Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta a kanmu, ya rubuta gare mu. Yawa, kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi. Yawwa, ina fata ana fahimta. To kaga ya ce mai arama, ya ayyuhal ladina amanu khudhu hidrakum, ku riƙi saunanku, Fanfiru Subatan, wato ku zabura zuwa yaƙi subatan, ko dai ta hanyar majmu'at, jama'a kaɗan kaɗan, abin da ake kira ƙungiya ko kuma rundunoni ƙanana, subatan kenan.
ثبات. ثبات.
A wunfiru, haka ne? A wunfiru Jami'an, ko kuma ku tashi gaba ɗaya, rundunar ta yaƙin gaba ɗaya a auka musu.
jami'a.
Shi ma nau'i ne na dabarar yaƙi ko? Nau'i ne na yaƙi, dabarar yaƙi. Yau in an ga a aika da 'yan ƙungiya kaza, abin nan, 'yan mutane kaɗan su je su yi zartar da wani aiki, sai su je su yi. In an ga gaba ɗaya a tashi a yi, sai a je a yi. Wannan kaga ana maganar yaƙi ne, alaisa kazalika? Amma bai tsaya ga yaƙi kadai ba. Ana karantar da mu wani fiƙihu ne mai zurfin gaske. Yawwa, duk abin da ka sa gaba, ka za ka yi tunani. Yawwa, in ma kasuwancin ne, in ma kaza ne, kar ka yadda ka miƙa wuya duka. Ka gani? Kar ka yadda ka yi me? Ka miƙa wuya duka. Ka rage ɗan wani abu a baya. Kuma me? Ka rage a baya. In an samu tasgaro, to kana da wani abu wanda za ka tashi a kai. In an ci nasara, to sai ka ɗauko sai ka ƙara. Ana fahimta ko? So ma'anarsa shine ana karantar da mu cewa ga yadda ya kamata mu tafiyar da rayuwarmu gaba ɗaya, ba wai sai wajen yaƙi ko kaza ba. Ina fata an fahimta. Lokaci ya yi algata wani?
Na'am.
To me cikin ayar arama?
An firu da
A winfiru jami'a, yau shine a winfiru jami'a Ko kuma abin nan jesh ɗin kasib ɗin baki ɗaya, wato a tashi a fada musu.
Shine ƙarshe.
Ƙarshen aya ya ce me?
A wani shikenan.
Oh, shine, okay, shine ƙarshen aya ko?
Eh, na'am.
Eh, a wurin furuji. To mu ƙara ko mu tsaya?
Wa inna minkum.
To mu tsaya nan.
Na'am.
Mu tsaya nan. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji Allah ya ba mu lada.
Amin.
Wanda muka kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana.
Amin.
Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta.
Amin.
Kuma ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata.
Amin.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ayyukan da muke yi, sadakokin da muke yi, azumin da muke yi, addu'o'in da muke yi, karatun Qur'anin da muke yi, da sauran ibadojin da muke yi, ya Allah muna roƙonka Allah ka karɓa mana. Allah ka karɓa mana. Masu yi fi sabilillah, an ambaci sunayensu ko ba ambata ba, ya Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka yi wa zuriyar musu albarka. Allah ka yi mana albarka baki ɗaya. Allah ya sa mu da su da kowa duk musulmi ya zama aljanna firdaus ce ita ce ƙarshen mu. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.